Wannan bidiyo zai nuna muku yadda ake saka symbol a ainihin kan Microsoft Office Word. Misali, saka symbol kan Microsoft Office Word. Misali, kamar wannan, ainihin yana kan home menu. Don na tashi zan yi clicking a kan insert menu. Ne clicking a insert menu, a menu din shi na can ƙarshe ma timba din shi na can ƙarshe ga symbol. Ne clicking, yan wato ga symbols ya kawo min da dama, wanda duk waɗannan babu su a ainihin kan keyboard. Domin ina son gansu da yawa, zan yi clicking a kan more symbols. Gani, ga su. Zan yi scrolling nema ainihin wanda nake nema. Misali, wanda nake da na zo kan shi na clicking haka, ran dan cire wannan yadda za ku gan shi. Da na yi clicking a kan shi haka, sai in sa insert. Kaga gashi can ya zo. Na ƙara insert, ya ƙara zuwa, in sa close. Misali wannan, sai da misali in ƙara zuwa insert, gashi yana kai kan symbols, ni clicking symbol maybe a nan ne ma wanda zan yi amfani da shi. Misali wannan zan iya clicking a kan shi, kaga gashi ma ya zo. Sai ƙarshe wannan shi ya zo kan symbols, clicking kan more symbols, ya ainihin kawo su da yawa. In yi can ƙasa, in yi scrolling, in nemo wanda nake nema. Misali wannan nake nema, zan yi clicking a kan shi, in sa insert, close. Idan na gama, kun ga gashi ya zo min da ainihin symbols da ainihin babu su a kan keyboard ɗina kenan.